Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu masu kallonmu da sauraronmu. Yau Alhamis muna 12 ga watan 12, 2024. Ga mu yau mun yi tattaki, muna tare da ɗaya daga cikin yaran mai girma National Chairman na ƙasa, Bios nashi, wanda yake tafiyar da al'amuransa na yau da kullum, ko da ba shi nan yana riƙe mai komai da komai, yana tafiyar da komai yadda ya kamata. Wannan bawan Allah mai suna Malam Hassan, gamu tare da shi a wannan rana ta Alhamis. Za mu tattauna da shi game da harkokin wasa na dambe, kuma da yanda damben Lagos yake tafiya da yanda suke aiwatar da abin nan riƙe 'yan wasa. Malam Hassan, barka da yau.
Barka da yau, malam ɗan jarida.
An wuni lafiya?
Lafiya lau, alhamdulillah.
Ya aiki, ya jama'a?
Alhamdulillah.
Ya fama kuma?
To mun gode ma Allah.
Su madalla. Kaɗan riƙa ɗaga muryarka saboda mai sauraro ya je abin da za ka faɗa.
Gaskiya ne wannan, to alhamdulillah.
Da farko muna so ka yi wa masu kallonmu ban gajiya da yau da yadda muka tsinci kanmu a ciki na ranar yau. Ka dai gaishe da masoyanmu dai a taƙaice.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Masu kallo da saurare, barkamu da warhaka. Kuma barkamu da wannan lokaci na ranar Alhamis 12 ga nawa ga wata yau?
Yau muna 12 ga watan 12.
Ga watan 12, 2024. To barkamu da wannan lokacin, da fatan kowa yana cikin ƙoshin lafiya, Allah ya sa hakan, amin.
To masha Allah. Malam Hassan, ga mu ga ka, kuma kai ne kake riƙe da ragamar gidan damben National Chairman na ƙasa, ko da baya nan kana tafiyar da al'amuransa yadda ya kamata. Kuma muna ganin yanzu gaskiya yanayin damben Lagos yana canzawa kuma yana tafiya yadda ya kamata. A matsayinka na wakilin Goje, mun ga hakika kana tafiyar da al'amura yadda ya kamata. Muna ganin sababbin 'yan wasa waɗanda duniya take so ta gani kuma waɗanda duniya take so ta ji, ga su suna sauka a garin Lagos. Kamar ɓangaren Gurmaɗa, mun ga kamar shagon na Aisha yana nan gidan, garkuwar Kurma yana nan gidan, kuma Buhari shagon Yalo kuma yana nan gidan, ga Manu shagon garkuwa. Akwai irin su Bahagon Autan Cindo, su duka suna nan gidan. Gurmaɗa ta cika sosai. A ɓangaren Jamus kuma sai muka ga akwai Silaka Bahagon ɗan Najeriya, akwai Dogon Kaduna, akwai Bahagon Autan Mamman, akwai Dogon Bahagon Musa, akwai Dogon Bahagon Musa, duka sun taru kuma da sauran wasu 'yan dambe suna kan hanya. Sai dai wani sauri ba gudu ba, aka ce ɓangaren Gurma kudu su kuma mun ga gaskiya babu 'yan dambe sosai yadda ya kamata. To me za ka ce game da taruwar waɗannan 'yan dambe da suka taru a wannan gida yanzu, me za ka ce?
Eh, gaskiya ne. To abin da zan yi wa 'yan kallo bayani akai haka, mu fara kamar da ka ɗauko ɓangaren Kudawa.
Gaskiya ne.
Kake cewa babu Kudawa. Eh, babu Kudawa, amma Kudawa na hanya.
Gaskiya ne.
Kudawa na hanya, ba zan ce da wani da wani da wani yana hanya ba. Amma insha Allah in muka ce wani yana hanya, to za ku gane su. Za su zo insha Allah. Su ma wannan ɓangaren Kudawa ana ba su haƙuri, in Allah ya su ga 'yan damben su a kwanan nan.
Gaskiya ne.
A kuma wannan lokacin.
Gaskiya ne.
Sannan kamar taruwan 'yan dambe da kace Gurmaɗa da Jamus.
Gaskiya ne.
Ai Biliya, a matsayina na manaja da national chairman na ƙasa, ai ka san shi babba Ko ba shi nan shina gurin.
Gaskiya ne.
Babba ko ba shi nan yana gurin.
Gaskiya ne.
Idan muka ji korafe-korafen 'yan kallo ga irin wanda suke so, to za mu kira ciyaman mu faɗa Mashi.
Ana yin ƙoƙari a nemi shawara.
Shi kuma ciyaman, Allah da sai dai ba mu yi kuka ba, amma in muka yi kuka muka ce ga abin da muke so, to za a yi mu cikin lokacin da muke so, kuma da mu da 'yan kallon mu gaba ɗaya. Ga duk lokacin da muka yi kuka ga ciyaman muka ce ga irin wanda ake so kuma ga wanda duniya ke so, to insha Allah yana yin ƙoƙarin faranta ma 'yan kallon Alaba Rago Lagos State gaba ɗaya insha Allah.
Malam Hassan, muna ganin tsari yana ta caccanjawa a wurare daban-daban, kamar 'yan wasa yanzu duk inda 'yan wasa suke ana ƙoƙari ana riƙe su, ana yi musu gatanci, irin ana sa musu kuɗaɗe suna buga wasan dambe yadda ya kamata, kuma ana ba 'yan kallo haɗin kai, ana faranta masu rai. A yanzu wa'annan 'yan dambe da suka sauka a garin Lagos, shin kuna da wani shiri da kuka yi wanda za a ce za ku samu kaman damben gasa wanda ake yi a ko'ina, za ku sa masu damben gasa su buga damben gasa a wannan satin?
Eh, haka ne ɗan jarida. Ai ga duk wanda ya gani zai ga cewa kai da kanka ka faɗi kace ka komai yana caccanjawa.
Gaskiya ne.
Ai komai yana caccanzawa saboda muna bin umarnin ciyaman.
Gaskiya ne.
Idan muka kawo shawara muka ce ga abin da ya dace, in ya auna ya ga cewa ya dace, yana cewa ai.
Gaskiya ne.
Sannan kuma akwai abin da in ya ga mu muna so, shi ko bai so, to zai ce mu yi dan ya faranta mana rai.
Gaskiya ne.
To shine wannan.
Madalla. Malam Hassan, sai nake ganin zuwan gurmaɗan nan ɓangaren Jamus, a gwarzon gidan nan wanda yake riƙe da gidan nan kamar Silaka Bahagon ɗan Najeriya, kamar zuwan gurmaɗan nan ya tayar mai da hankali, kamar hankalin shi ya tashi da zuwan gurmaɗan nan. Naga kamar yana jin tsoron dambe, naga kamar in an haɗa shi da Manu kamar yana jin tsoron yin damben da Manu. To kana ganin ko za ku samai kuɗi ne tsakaninsu da Manu, ko ku da wa za ku samai kuɗi ranar Juma'an nan mai zuwa?
Wato ɗan jarida, abin da nake so ka gane, ko da ke in na faɗa ka kada a ce na yi sport ɗin Silaka ko me, saboda ni ka san kowa na wani.
Gaskiya ne.
Amma ka san ba wanda bai son gwani.
Gaskiya ne.
Silaka namiji ne.
Gaskiya ne.
Sannan ɗan jarida, idan ka ce Silaka kamar ya ji tsoro, to bare zan ci gaba da yin magana akan hakan ba, saboda yin magana akan hakan wani zai ce kamar na nuna Silaka na wani, dukan su gaba ɗaya namu ne.
Gaskiya.
Kamar yadda kuɗi dama ake so a sa masu akan wannan ne kake ganin kamar ya ji tsoro.
Gaskiya ne.
To wannan ba wani abu ba ne ba. Mun kira mai girma ciyaman, ciyaman ya ce lalle lalle ranar Juma'a ta gardama ta ƙare, ma'ana duk abin da supporters ɗinmu suke so dole shi za mu musu.
Gaskiya ne.
Ba don ko muna son mu faranta musu kamar yadda suke faranta mu.
Haka ne.
Dan mu haka yan kallon mu na Lagos State, wallahi ba abin da mu ce musu sai dai godiya. Suna ba mu haɗin kai 100%.
Gaskiya ne.
Dukkan abin da suka yi so za mu kawo musu shi insha Allah, kuma suna ba mu shawarwarin da ya dace. Sannan mu ma kaga dole za mu yi ƙoƙarin mu faranta musu tunda su ma suna faranta mu. To mun yi magana da ciyaman, ciyaman ya ce lalle lalle ranar Juma'a a sa musu ₦100,000. Dan yanzu haka ciyaman ma ya bani 100,000, ya ce ranar Juma'a a sa musu su yi damban ₦100,000 tun da 'yan kallo na so.
Akalla dai ranar Juma'an nan da Silaka Bahagon ɗan Najeriya da Manu Shagon Garkuwa za su buga damben ₦100,000 a wannan gidan kenan.
Insha Allah, in dai Allah ya kai mu.
Gaskiya ne.
Insha Allah, in dai Allah ya kai mu gobe, tun Allah da za su yi wannan damban na ₦100,000 in Allah ya yarda.
Gaskiya ne.
Kaga gobe ya zama 13 ga watan 12 kenan ko 2024.
Gaskiya ne.
To in Allah ya kai mu za a yi wannan damban. Za su yi damban ₦100,000 da Salaka Bagon ɗan Najeriya daga ɓangaren Jamus, sai shi Manu Shagon Garkuwa wanda wasu na mai lakani da Jiniyo Garkuwa Cindo.
To masha Allahu. To masu kallon mu da sauraron mu, sai ku biyo mu wajen kallon wannan dambe Tsakanin Silaka Bahagon ɗan Najeriya da Manu Shagon Garkuwa ranar Juma'a in Allah ya nuna mana. Kada ka bari a baka labari. Idan ka ji labari, ka sanar da ɗan uwanka. Za a buga damben ₦100,000 tsakanin Manu Shagon Garkuwa da Silaka Bahagon ɗan Najeriya. Duka tantama ta ƙare. Masha Allah. Muna godiya.
Daga yau wannan ranar ta ranar Alhamis zuwa ranar Lahadi, insha Allah muna da baƙin 'yan dambe na kowane ɓangare.
Gaskiya ne.
Ba na son in kama suna in ce da wani da wani da wani suna hanya.
Gaskiya ne.
Amma insha Allah za ku gani su. Fatan alkhairi gare ku.
Masha Allah. To, 'yan kallo, godiya muke yi. Sai kuma mun ƙara haɗuwa da ku a wani lokacin insha Allah.